To fa mutane, ku biyo ni ku kalli wannan saƙon, saboda idan kana amfani da kwamfuta tabbas zai ƙara ma ilimi, in ma baka amfani da kwamfuta zai ƙara ma ilimi. Saboda mutane da dama za su ji ana ta kwamfuta, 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 amma ba su san wato su wato haruffan da aka harhaɗa har ya zama kwamfuta yaya asalinsu suke ba. Za ga ana kwamfuta, sai mutane su ji kawai abin kawai kamar ana dai cewa eh, na'ura mai ƙwaƙwalwa, na'ura mai ƙwaƙwalwa, mu a Hausa kenan. To amma ya asalin wato wayannan kalmomin suke ɗaya bayan ɗaya? Kwamfuta dai tana da haruffan wato C, M, P, U, T, sai kuma E, R, wato kwamfuta kenan, tunda da Turanci ne ainihin batun. To amma haruffan shine, idan ka ɗauki C, ita ce take nufin wato communication. Idan ka ɗauki wato O da take bin C ɗin, shine oriental. Idan ka ɗauki wato M, ita kuma machine. Idan ka ɗauko wato P, shine purpose. Idan ka ɗauki wato U ɗin, ita ce utilize. Sai kuma idan ka ɗauki T, ita ce technical. Idan ka ɗauki kuma wato E, shine electrical. Idan ka ɗauki wato R ɗin ta ƙarshe, shine research. Amma kuma ana ƙara masa wato research as language. Shine wato kalmomin da suka haɗa wato wayannan har suka zama kwamfuta, shine communication, oriental, machine, purpose, utilize, technical, electrical, research of the as language, shine wato kwamfuta. Idan wannan abun ya burge ka, wato ka yi mana sharing, ka yi mana comment, saboda mu samu ƙwarin gwiwar ci gaba da zaƙulo abubuwan da mutane za su ƙaru da shi. Fatan alkhairi.